Allah shi albarka.
Wace irin murna zaki bayyana?
Murna ta daɗi, dan ɗan garinmu ne. Allah shi albarka, Allah ya hishe shi lahiya.
Mugun daɗi naka ji na daɗi cikin rayuwa. Ubangiji Allah ya saka mai da alheri.
A yau Litinin ne 2 ga watan 9 miladiya 2024. Dan majalisa mai wakiltar ƙananan hukumomin Ƙauran Namoda Birnin Magaji ya raba tallafin kayan amfani ga ɗaukacin al'ummar da yake wakilta. Kama tun daga injinin niƙa da injinin markaɗe da kuma injin na saƙa da kayan abinci da kayan gona haɗi da injinin feshi da sauran abubuwa da kuɗaɗe da za su amfani mutanen da suka fito daga yankin Ƙauran Namoda. Ana dai an gudanar da dai wannan taron raba kayan ne a yau a garin Ƙauran Namoda da ke jihar Zamfaran Najeriya. Taron wanda aka raba ma tallafin mata da maza gabaki ɗaya suka amfana da wannan tallafi. An gudanar da jawabai da kira ga ɗaukacin al'ummar da aka ba tallafin da su yi tsaye-tsayin daka domin ganin cewa abin da aka ba su ya amfane su da amfani da shi yadda ya dace. 'Yan siyasar da suka halarci wurin da sun yi jawabai mabambanta, kuma sun yi kira ga magoya bayansu da su jajirce akan tafiyar. Ga da yadda cikakken shirin ya kasance a garin Ƙauren Namoda da ke nan jihar Zamfara.
Muna salatin ga muna tawassali da shi, ya Allah ka taimaki Jaji da mutanen Jaji. Ya Allah, dukkanin abin da muke ji mu tsoro, Allah ka yi mana shi. Ya Allah, dukkanin hanya wadda ta mana kwanci, ya Allah ka buɗe mana ta mu shige. Ya Allah, kuma ka sa alkhairi albarkata. Allahumma ghfir li wa bi walidayya wal mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat. Allahumma ghfir lana ma qaddamna wa ma akharna wa ma asrarna wa ma a'lanna wa ma anta a'lam bihi minna.
Haka kuma shinkafa nan da baban da tela, akwai lokacin da mun zo asibiti, mun tafi kowace asibiti an karɓi magani kyauta wanda Jaji ya bayar. To kaga wannan mutum shi abin biya. Da haka ga ina roƙon mu al'umma, wanda bawan Allah da Allah ya ba mu wannan yanki, ni ina bugun gaba kuma ina kalabuta duk wanda ya kawo mu gaba a zo mu gwada, ya kawo nashi, ya kawo nawa, ya wani abu da nashi ya yi, ya wani abu da nawa ya yi, ya sa wani abu ne wani ne. Ina tabbatar muku cewa Aminu Sani Jaji shi abin biya. Don haka ga ina bara gare ku gabaki ɗaya, don Allah don Annabi a taya mu da addu'a. Wannan buƙata da gare mu tashi sai ya zamo gwamnan jihar Zamfara. Ubangiji Allah tabbatar mu shi sauƙi. Ina ma kowa barka da zuwa. Allah sa ya taro lafiya a kare lafiya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. A yan uwa, kamar yadda kuke gani a yau rana ce ta farin ciki, rana ce ta murna, rana ce ta mu gayyaci jama'a su zo su ga wakilcin da muka tura ɗan majalisa wanda ke wakiltar ƙananan
hukumomin Ƙauran Namoda da Birnin Magaji, His Excellency, shugabanmu, abin koyinmu, abin sauraronmu, His Excellency Honorable Aminu Sani Jaji. Jama'a, kamar da kuke gani a yau wannan rana za ku shaidi rabon kayayyaki na tallafi ga jama'a na mutanen ƙananan hukumomin ƙaramar hukumar mulkin Ƙauran Namoda da Birnin Magaji.
Take care.
Ƙananan hukumomin Ƙaura Namoda da Birnin Magaji. Kamar yadda kuka sani, duk wanda ya aika ɗan majalisa ko ya aika wakili a majalisa, yana son ya dawo ya ba mutanen da wakilta jawabi abin da an ka aike shi, shin yayo ko bai yo ba. To His Excellency Honorable Aminu Sani Jaji, wakilcin da muka tura shi shi wakilci ƙananan hukumomin Ƙauren Namoda da Birnin Magaji, kwalliya ta biya kuɗin sabulu. A yanzu muna shaida rabon kayan da za a yi a wannan wuri. Rabo ne wanda ya taɓo har cikin runwa, ba rabon local government ba kawai, ba rabon mazaɓa ba, rabo ne na runwa-runwa. A ƙaramar hukumar mulki ta Ƙauren Namoda da Birnin Magaji akwai tsohin runhuna 298. Idan an ka haɗa da sabbin runhuna tsakanin ƙananan hukumomin ƙaramar hukumar mulki ta Ƙauren Namoda da Birnin Magaji, akwai runhuna guda 480. Mun zauna bisa ga shawarar dattawa, an zanna an zaƙulo domin an zaƙulo mutane a wayannan ruhuna domin su amfana da wannan tallafi. Na farko akwai tallafin shinkafa. Shinkafa akwai buhu mai nauyin kilogiram 25, akwai buhu 3,000 wanda za a raba ma wa'annan ruhuna. Na biyu akwai injinin saƙa na mata. Injinin saƙa na mata za a su amfana da injini guda 80, guda 80. Wannan injinunuka kowane za a ba duk wanda ya amfana da ɗaya, za a ba shi ₦10,000. Macen da ta amfana da wannan injin na saƙa za a ba ta ₦10,000 domin ta sai zaren bebi ulu ta yi saƙa da shi. Kuɗi sun kama ₦800,000. Haka kuma His Excellency Honorable Aminu Sani Jaji ya waiwayo gehen matasa, ya ce matasa yana son ya ba su jari domin su samu tsayuwa da ƙafafunsu. Akwai mutane da aka rubuta mutum 200 za a ba su wannan POS da ake amfani da shi wurin biyan kuɗi da wurin fitar da kuɗi. Wannan POS mun yi shi guda 200, kowane mun yi shi akan ₦30,000 30,000. Sannan duk wanda aka ba injinin na POS ɗaya za a ba shi jari na ₦50,000 domin su tsayar ƙahon shi. Don haka kuɗi sun kama naira miliyan 13 idan aka hada da kuɗin POS da kuɗin da za a bawa na jari. Haka kuma a wannan tafiya ba a bar ilimi a baya ba. Mun taɓo ɓangaren ilimi na primary school. Kowace makaranta Honorable Aliyu Sani Jaji, ƙanan Honorable Aminu Sani Jaji, ya ce shi wanga al'amari ba a barin shi baya, sai ya ba da tashi tallafi da tashi gudunmawa saboda jin daɗin abin da ake yi. Ya bakar da littahi na rubutu na 'yan primary school, littahi guda 20,000 wanda za a rarrabawa tsakanin ƙananan hukumomin Ƙauren Namoda da Birnin Magaji. Ci gaba da wannan tallafi na His Excellency Honorable Aminu Sani Jaji, akwai teloli waɗanda za a ba iyayenmu mata, teloli guda 200 za a ba iyayenmu mata. Haka kuma akwai injinin niƙa, injinin niƙan kayan miya na markaɗe, shi ma tsakanin ƙananan hukumomin Ƙauren Namoda da Birnin Magaji akwai ƙwara 260 da za a rarrabawa. Akwai injinin taliya ga iyayenmu mata, injinin taliya na markaɗen taliya, akwai Ƙwara 500 da za a rarraba ma iyayenmu mata tsakanin Ƙauren Namoda da Birnin Magaji. Sannan wadda duk an ka ba wannan injin, akwai ɗan santolin buhun hulawa mai kilo 10 za a bata domin ta fara jarin yin taliya ta tsaye da ƙahonta. Bisa ga wannan, His Excellency Honorable Aminu Sani Jaji ba nan ya tsaya ba. Akwai injinona na ban ruwa. Wannan injinona akwai su ƙwara 20, za a raba su tsakanin Ƙauren Namoda da garin da ƙaramar hukumar mulki Birnin Magaji. Sannan banda wannan, bugu da ƙari, wannan injinona na noman rani ne, na ban ruwa, na noman lambu. Bugu da ƙari, His Excellency Honorable Aminu Sani Jaji ya naɗa mu kwamiti, ya ware kuɗi naira miliyan 10, ya ce mu je a sau kayayyaki na borehole, a zo a sa a yi gyare-gyaren borehole tsakanin Ƙauren Namoda da Birnin Magaji. Wa'annan kayayyaki idan muka sau su, an riga an sau su, kowace mazaɓa za ta rubuto borehole guda biyar waɗanda suka lalace. Kowace mazaɓa, mazaɓa 11 da a garin Ƙauren Namoda da mazaɓa 10 da a ƙaramar hukumar mulki ta Birnin Magaji, kowa zai rubuto borehole biyar inda yake da matsala. Muna da injiniyoyin borehole, muke ɗaukar su, muke biyan su, mu adda kayan gyara, mu adda komi da komi, za mu a gyara wannan borehole. Don haka muna tsammanin tsakanin ƙaramar hukumar mulki ta Ƙauren Namoda da Birnin Magaji za a kawo mana borehole guda 105 wadda za mu gyarawa. Haka kuma wannan wakilci na His Excellency Honorable Aminu Sani Jaji ba nan ya tsaya ba. Akwai garuruwa da aka rubuta, akwai Sabon Gari, akwai Kuryan Madaro, akwai Dogon Kaɗe, akwai Barnawa, akwai Sabon Garin Makuru, akwai Falau, akwai Kogi, akwai Banga, akwai Katsaura, akwai Cigama, akwai Sabon Birnin Ɗan Ali, akwai Ɗan Wala, akwai Gusami, akwai Mai Layi, akwai Kannu. Duk waɗannan garuruwa da na karanta za su amfana da hasken sola mai haska titi. Abinda na son ku sani, wannan sola tana na ana sawa, wasu wurare an gama sawa, wasu wurare ana na ana sata. Ba nan muka tsaya ba, ba nan kuma His Excellency ya tsaya ba. Ita adadin wannan sola, adadin ta ƙwara 210. Ba na His Excellency ya tsaya ba. Akwai takin zamani, akwai takin zamani wanda ya kawo ƙwara 1,200. Takin zamanin nan za a raba shi runhuwa-runhuwa kamar yadda an ka raba kayan nan runhuwa-runhuwa. Haka kuma akwai fom wanda aka riga aka raba, aka ciccika guda 1,250. Wannan fom an rubuto mutane, an cika bayanansu, kowa zai amfana da naira 50,000 kowane wata. Za a yi wata 3 ana ba mutum naira 50,000 50, mutum 1,250 za a yi wata 3 ana ba su naira 50,000 50. Idan an ka gama da wata 3 na farko, za a juya a ɗauko wasu su masu amfana. Ina son ku sani cewa jimlar wa'annan ruhuna da muka ɗauko tsakanin Ƙauren Namo Da Birnin Magaji, kowace runwa akwai mutum 14 da aka rubuto. Kowace runwa akwai mutum 14 da zai amfana da wannan tallafi. Idan ka buga jimlar jama'ar da za su amfani da wannan tallafi, za ka samu mutum 4,172. Mutum 4,172. Bisa ga wannan, a madadin mutanen ƙananan hukumomin Ƙauran Namoda da Birnin Magaji, gaskiya mun yi sa'a, mun yi sa'a shugaba, mun yi sa'a wakili, kuma wakilcin Honorable Aminu Sani Jaji kwalliya ta biya kuɗin sabulu. Ba abun da za mu ce ma Honorable Aminu Sani Jaji. Honorable Aminu Sani Jaji, muna godiya, muna godiya, muna godiya. Allah shi taimake ka, Allah shi taimake wakilcinka, Allah ya shige maka gaba, Allah shi shiga tsakaninmu da maƙiya. Allah ka gwada muna Honorable Aminu Sani Jaji ya samu, Honorable Aminu Sani Jaji ya zama gwamnan jihar Zamfara. Akwai mantuwa guda. Honorable Aminu Sani Jaji, gehen ilimi, akwai fom-fom na Federal Polytechnic Ƙauran Namoda da ya sa muka anso domin a rarraba ma jama'a, a biya musu kuɗin makaranta Federal Polytechnic Ƙauran Namoda, domin su sami ilimi, su sami ilimi na dogaro da kawunansu. Wannan shine abin da na mance da shi a wannan jawabi. A mai girma Jaji, gaskiya mun dace da kai, kuma gaskiya kai ke bin mu bashi, kai ka bin mu bashi. Don haka mai girma Your Excellency Jaji, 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 bashin nan da ikon Allah da izinin Allah sai mun biya shi.
Insha Allah.
Khairul kalami ma qalla wa dalla. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah al-azim al-karim al-jalil li wa lakum. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Majalisa mai wakiltar Ƙauran Namoda da Birnin Magaji.
Tabba Allah shi albarka.
Wace irin murna zaki bayyana?
Murna ta daɗi, dan ɗan garinmu ne. Allah shi albarka, Allah ya hishe shi lahiya. Allah Ubangiji ya ƙara sa dukiya ta albarka. Ko da yake na farko sa abin mu muka yi. Allah ya sa mai albarka. Allah ya ƙara tsare shi da tsari ne. Allah shi kare. Dukiya ta Allah ya sa mata albarka. Allah ba shi kujerar Makka. Har mu mu shaida. Mu uwaye. To, na mashi fata alheri.
Yayi?
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Alhamdulillah, cike nake da farin ciki, amma na so a ce mai wannan taro yana wannan wuri, da ya ganin mai idanunsa, ya yi kira a amsa. Ga al'ada da duk ya yi kira sai an amsa, don kira ne bai taɓa zama kiran banza ba. Ya Allah gida ne kowace. Ina son in shaida maku, mai girma Dr. Aminu Sani Jaji ya so ya halarci wannan taro ƙwarai da gaske. An buga, an buga, ya ce ya so ya zo gida ya tabbatar da an yi wannan taro da shi. Amma kamar yadda kuka sani, Aminu Sanin Jaji yanzu ba magana constituency ɗine ce ake yi ba, Ƙauran Namoda Birnin Magaji ko Zamfara. A'a, alhamdulillah, Allah subhanahu wa ta'ala ya wannan ɗa namu ƙane shugaba ɗaukaka, ya shiga cikin sahun manyan mutanen ƙasar ga. Kusan ba wannan rana wanda za ka ji kilan ba ana biɗar Aminu Sanin Jaji a Bila ba. Saboda haka ya ce a baku haƙuri, ba zai samu damar zuwa wannan taron ba. Amma alhamdulillah, ya sa mutane masu amana, Ya sa mutane waɗanda gwargwadon hali ya an ce ku je ku, to da gudu za su je su. Ɗan ɗana sakataren wannan kwamiti, duk bayanin da aka yi ya riga ya yi game da abubuwan da an yi tallafi a wannan wuri domin a ba mutanen wannan yanki namu, kuma alhamdulillah kuwa ya jiya. Abinda nake so in ce a nan shine, da za mu yi can jawabai har safe, ban ɗauka ana iya kai ƙarshen irin gudunmuwar da Aminu Sanin Jaji ke bayarwa ba a wannan yanki namu na Ƙaura, Birnin Magaji da jiha ita kanta baki ɗaya. Wasu ayyukan da yake yi, to fi sabilillahi na san babu radda wani zai sani ma ana yi. Zan ba da misali, za a ga shinkafa na an zuba, za a ɗauka yau ne kila ya fara raba shinkafa. Kowa ya sani Jaji yana ba da shinkafa lokacin azumi, yana ba da shi da lokacin ba na azumi ba. Mutum ne wanda gwargwadon hali yake da tausayi, an sani ba a sani ba, yana na asirce yana gudanar da irin wannan aiki na alheri na raba abinci ga mutane. Musamman ban sa ran akwai wani ɗan siyasa ba jihar da yanzu wanda ke ba da tallafi na ciyar da al'umma a asirce, santa-santa suna nan ana ci da bayan Allah, ba kowa ya san da wannan ba. Don haka na ce wasu al'amura da yake yi, to sai dai Allah ya biya shi. Mun san ba magana ba ce ta wannan yanki, magana ce ta kishin wannan jiha. Alhamdulillah, kiran da zan yi, ƙoƙarin da ya kai shine ya ga ya rage raɗaɗi na irin halin da ake ciki. Mun sani abubuwan da ya bayar suna kama da cewa da ana son a tallafa ma mutane domin su samu abin yi: teloli, knitting machine, injinin ruwa na ban ruwan noman rani, duk sauran abubuwan da aka bayar wannan wuri an bayar da su ne saboda ana son a rage ma mutane raɗaɗin halin talaucin da ake ciki. Ina kira ga jama'an mu, don Allah don Annabi, yadda ya nuna kishin mu, mu ma mu nuna kishin kanmu, mu iya ƙoƙarin wayannan al'amura ya zan mun yi amfani da su kamar yadda dace. Ya ɗauke nashi nauyi, ya samo kuma ya bayar, ya rage gare mu mu da aka ba, mu yi amfani da abin da aka ba mu domin ya tallafa ma iyalinmu da kuma sauran al'umma. Abin da aka fatan mu shine Allah subhanahu wa ta'ala ya taimaki Aminu Sanin Jaji. Jama'a, kun san gwagwarmayar da aka gabanmu. Abin nan ne da aka cewa zakara na ya yi nasu cara. Abubuwan da ya yi yanzu ban ɗauka akwai mai irinsu ba. In ko akwai shi, to mu zuba zuwa za mu gani. Abin da muka fata, Allah ya kai lokacin da za a gwagwarmayar ba gudu ba ja da baya. Abin da aka fatan mu, Allah subhanahu wataala ya shige mana gaba. Allah Ubangiji ya Aminu Sanin Jaji albarka, Allah ya ƙara ɗaukaka mana shi, abubuwan da ya sa gaba gare su Ubangiji Allah ya taimaka masa. Da wannan nake godiya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Hukumar aikin hajji ta jihar Zamfara, Alhaji Lawali Abubakar Makaman Ƙaura, sauran manyan-manyan shugabanni da masoya Honorable Aminu Sani Jaji da ke wannan wuri da dukkan faɗin jihar Zamfara da Najeriya baki ɗaya. Assalamu alaikum. Da yake namu takaitacce ne, an kira mu don mu yi jawabi na fatan alheri ga waɗanda suka amfana da waɗannan kayayyaki da za a badawa. Muna fatar Allah ya sa albarka. Ga sauran al'umma kuma na jihar Zamfara, tun daga 'yan wanzamai zuwa Dimasa, tun daga Gaye zuwa Gudun Kore, muna fatan alheri ga wannan bawan Allah, cewa irin wannan aikin alheri da yake ma mutanen Ƙauran Namoda da Birnin Magaji da sauran al'umma jihar Zamfara, Allah ya nuna mu mai biya mana buƙatar mu, maga mun zo muna ƙaddamar da irin wannan aiki a faɗin jihar Zamfara.
Honorable Aminu Sani Jaji yana gwamnan jihar Zamfara. A taƙaice nan zan tsaya, muna fata alheri yadda Allah ya haɗa mana wuri, Allah mai da kowa gidan lafiya.
Wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Alhamdulillah, na yi tsaye ne domin in taya mutanen Ƙauran Namoda da Birnin Magaji murna na samun jajirtaccen wakili, wato Dr. Aminu Sani Jaji da kuka zaɓa. Alhamdulillah, ina taya ku murna, kwalliya ta biya kuɗin sabulu. Alhamdulillah, ni na fito daga wani yanki ne can na Zamfara, muna da 'yan majalisu. To, alhamdulillah, irin wannan hubbasa da Dr. Aminu ya kawo a wannan mazaɓu nashi na Ƙauran Namoda da Birnin Magaji abin alheri ne kuma abin yabawa ne. Kuma mun tabbatar da ba ƙaramar hukuma biyu kadai ba, duk Zamfaran nan Dr. Aminu Sani Jaji insha Allah na iya buƙata. Shi yasa muke kira ga mutanen Zamfara, muke gaya musu gaskiya, muke jawo hankalin su cewa su zo ga ɗan takara na gwamnan jihar Zamfara wanda mun tabbatar da zai iya tafiya fiye da waɗanda ba su da riƙa baya. Kuma Dr. Aminu, alhamdulillah, takarar shi ta gwamnan jihar Zamfara, muna ganin duk wanda ka buƙatar zama gwamnan jihar Zamfara babu kamar Dr. Aminu Sani Jaji ga yin hanyoyi ga al'umma a jihar Zamfara. Muna ƙalubalantar duk wani ɗan takara na gwamna a jihar Zamfara, babu kamar Dr. Aminu Sani Jaji. Da haka muna kira ga mutanen Zamfara cewa bisa ga waɗanda ayyuka alheri da mai girma ɗan majalisa mai wakiltar wannan yanki yake yi wa mazaɓun shi ko ruwan gaban shi guda biyu, cewa mu yi kishi mu so shi domin ya zama gwamnan mu, waɗanda ayyuka alheri su haɗe ko ina Zamfara. Muna ganin Dr. Aminu Sani Jaji tun kafin ya zama gwamnan ma duk alherin su Zamfara ya shiga. Babu inda alherin Dr. Aminu Sani Jaji bai shiga ba. Ko wani lokaci, ko lokacin sallah ne, ko da babu sallah, za ka ga lokaci-lokaci alherin suna shiga kowace ƙaramar hukumar da mutum. Mu ma da muke nesa da shi, a ba mazaɓar shi muke ba, alherin shi ya game ƙasashen, alhamdulillah. To ina taya mutanen wannan mazaɓu albarka, ina taya ku murna na samun wannan wakili wanda Allah ya ba ku shi wakilin ku. Ubangiji Allah ya ba mu shi a matsayin gwamnan jihar Zamfara. Wanga romon demokradiyya da kuke sha, Ubangiji Allah sa ya haɗe Zamfara baki ɗai. Lunka lunkin wa lunkin. Alhamdulillah, ina godiya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
An aika shi ƙasa. Don haka an kore shi kuma shi ma sai an kore shi, ko shi da Birnin Magaji kuma kore shi kuma kawo mai tabbatar. Za ka duba muna yin sashi ba ne, amma a bisa Jaji aminin mu ne kuma ya murna baya ba ya da shugabancin da haka dole wanda ke cikin shi. So wannan ne shi ne kan daga da kawai magana sannan sai kuta wannan abu da gani yau ba wai shi ne farko ga Jaji ba. Na sai hawan abu tun ma tun gama ya ɗauna ayyuka ba sa wani kuce ne. Bayan wannan yana abu da kuma gani, na san ya ba masu kuɗi kuɗi, ya ba 'yan kasuwa kuɗi, ya ce su juya, in an kawo wannan ya biya, ya ba wannan ya biya. So har da abu ko ba abin da kawai ke biya sun farta abin da ake ya kai shi ko su ɗan hukuma sai na ku ya yawa. Don haka ina fata a sanar musan Jaji wanda abin da ke Allah sa mashi alheri. Sannan kuma mun san abin da muke nema gare shi, ba san Allah ya bashi. Wannan abin da yake nema ba wai shi ke nema, muke nema. Domin ma sai wannan abin magana ne ya yawaita wurin kan gaba ɗaya. Don ya zama gwamnati jihar Zamfara, mun san da duk abubuwan da zai yi zai yi don ka irin sai a jihar nan. Kuma wannan shi ne kawo ci gaba. Kaga ya samu mutane aiki, ya samu aiki mafi yawa sun yi a ɓangaren da kuma Magaji a sauran gaba ya ɗin su kaga in ya Ba aure gare ka ba. Allah kai ka ba da gwamnati sanda ka so, wanda ka so, lokacin da ka so. To muna roƙonka ya Allah ka ba abin zai gwamnati jihar Zamfara, ba dan shi kanshi ba, don mu jama'a Zamfara mu amfana, don mu jama'a Zamfara mu samu ci gaba na tattalin arzikin mu, mu samu tsaro, domin ba yana ne akan tsaro ko shaida. Muna son Allah ba mu, muna son Allah ba shi gwamnati, Allah ya yarda, kuma muna da ƙima, Allah ya yarda. Da abubuwan da muke da kuke yi, Allah zai ba da wani buƙata. So muna fatan Allah ya gara mu a wani lokaci a matsayin shi na gwamna mai wannan aiki.
Amin. Amin.
Ki taki wallahi in baki kama kanki ba, ina ci maki mutunci. Tun da harkar ta jarumin gane Alhaji Aminu Sani Jaji, ba da ba rana, ba dare, ba damana, ba rani, kaya ɗaya kamar kowa. Yanzu ta diba ga sunan kaya ne an gashi hida, ga yan jiki, ga shinkafa, ga abin da na sana'a.
Assalamu alaikum. Salamu alaikum.
Wa alaikum salam. To ai harkar ɗan arziki ce, ka san mutum wani kaza, balbela ba gayyata kai ba. Kowa murna yake ya dawo, tun daga yanan da jaro mai Allah ya haɗa mu da shi.
Ita wagga harka da ka ji kan gani harka ce ta gwarzon arziki, inda aka ce maka Aminu Sani Jaji ta ƙare. Ya aka ce maka Masar Halifa, aka ce maka wanga birnin Magaji da ka ga su ka ga Aminu Sani Jaji. Ka in maka ka arama. Wallahi ka ga Jaji, saboda haka harkoki ne na faɗa maka sallah. Wallahi ko tuwo zai kanzo, ka ba ka tawo inda harka Aminu Sani Jaji ne. Da baro shi ya kanzo, wallahi ta wani haka.
To ai abin da nake da waɗannan da sa'ada kenan. To dibanan ne ai yana tare da yan girma. Kaga akwai professor jama'iyya siyasa Alhaji Makama Kaura.
Dattijo arziki za ka ce.
To dattijo arziki, ga commissioner Alhaji Ibrahim Muji Goma ga yaki. Ga naka jarumi.
Shi ma na gama dai ka ji ba a bar shi baya ba. Ko da bai ji wallahi ya san mutanen arziki. Ko da bai ji ya san mutanen arziki. Tun da ka ji so ka diba ka diba hankalin masama. Ka diba da masama. To kai tun da ka zo da na ai ka ga harka ta jajiya ta gama ko ina ba ƙaura ɗaya ba. Ranka ta gab idan ka president ne. To Aminu Sani Jaji ya zama babba. Kuma ya zama shi ne babban wanda zai jagoranci.
Wai waɗanda kayan arziki da ya rabawa. Abin tambaya ta, kaga momi ga ta mai zama. Wai kan da aka ja. Wato su waɗanda bayan Allah duk inda ka gane su alheri suka dafawa. To kuma sai mu masa addu'a. Ka san ko yaushe gani alheri ya kai.
Wa alaikum salam.
To ai saboda zama na jajirtacce, waƙar waƙar sai ka ji an kira shi dila. Waƙar waƙar sai ka ji an kira shi dila.
To kira ne da aka yi, ni ma harka arziki ce. Ni ma ka ga ɗaya daga cikin arziki ne ni. Saboda kai na ga dan harka ka. Tun da kai kowa na aure ya aure wanda za ta daraja shi sai ka aure azumi. To ni ka ga alherin Sani Jaji.
Kai, to abin da ya kamata wanga bawan Allah a yi mai addu'a.
Ka ga ya ka ce maka Masar Halifa. Ka ga ya ka ce maka ka ga ya ka ce maka
Ga naka nan Sani Tukur.
Wai ya tabarkin ƙaura. Billahi la ilaha illa Ya tabarkin ƙaura ne.
sai na so ya.
Allah ga ka ga jaji ka.
A madadin Jaji, gwamnan gobe, na ba ku 10,000.
To a yi addu'a. Abin da ya ka nema wanga bawan Allah, wallah shi bashi. Kuma ire-iren waɗanda bayan Allah muna roƙon Allah shi ta ƙaro mana su. Kun da ga yanan da jajirtacci. To Allah shi biya musu dukkan buƙatunsu.
Na'am.
Mai kwano kai ɗan takarar mu duk faɗin Najeriya nan banda kamar Jaji amana mai kai mu na mutan Madina wanda bai wa kowa. Malam, to mamakin da na yi, amma ban bar wurin Magaji. Malam mai kwano, to ko ba ni kuɗi wurin nan ko ka ba ni kuɗi. Ka san wanga baka sallaman ba don nan mata za su wace buhun shinkafa ga ɗauka ko kuma ran kowa ya bashi. Ga malam nan, ya Allah ga malam, ya Allah ga masu Halifa. To sannan mai kwano ya nuna magana ta gane ta sanya waye dan ga albarkar Jaji amana samu abin da wani to wai da kuma yawa. Allah ka bari shi, ya Allah ka bari shi. Da kin da ka samu wani ko wai zai ne.
Kamar ka ce dai muna fatan Allah ka mashi gwamna. Kuma yin gwamna kamar ka roƙa na ma alƙawarin gida. Na ji daɗi da ka ce Jaji mai amana. Dama ce kenan jajiya amana. Amana kuma ɗan amana. Don haka ga kai ma na baka 5,000.
Muna godiya sosai da farko. Wannan kwamiti ya umarce ni da ya sanar da jama'a cewa yau a ranar Litinin ake gabatar da wannan tallafi ga jama'a a garin Ƙaura Namoda. Kuma in aka gama da ƙaddamarwa za a bar baƙi su wuce, 'yan kwamiti za su tsaya sai an ba kowa kayan shi hannu da hannu. Ba wakilci. In gobe za mu kai a wannan wuri, muna da isasshen 'yan kwamiti suna nan suna aiki irin su Mustapha Fulana, za a tsaya a ba kowa hannu da hannu. Daga nan an gama, ranar Laraba kwamiti zai isa garin Birnin Magaji kuma ya yi irin wannan aiki shi ma a tabbatar da cewa duk wanda zai amfana da wannan tallafi an ba shi shi hannu da hannu. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
الله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، الحمد لله، الحمد لله. Mai girma shugaban wannan kwamiti, masu girma shugabannin wannan fati, mai girma shugaban wannan ƙaramar hukuma Ƙauran Namoda da na Birnin Magaji, da shugabannin matasa da mata da dattijai da manyan 'yan siyasa waɗanda Allah ya ba iko suka halarci wannan muhimmin taro na raba alkhairai ga jama'a. Wannan muna godiya ga Allah Maɗaukakin Sarki da ya ba mu wannan ɗan majalisa, lokaci bayan lokaci yana kawo kayayyaki ana ba jama'a. Lokaci bayan lokaci yana ayyuka na raya wannan gari. Yanzu haka halin da ake ciki, idan mutum ya shiga gari zai ga ana ta ayyuka na ƙofofi da masallacin Juma'a, ana nan ana ta yi gudunmawa wannan ɗan majalisa namu. Saboda haka wannan zaɓe da Allah ya muna don
wannan siyasa ta shekara 25, shekaru ga 25 da aka yi, mun taya mutane tafiya ta shekara 20. Muna roƙon mutanen Zamfara su juyo su taya mu wannan tafiya tamu ta wannan yanki namu. Don mu ma mu ɗanɗani wannan mulki na demokuraɗiyya. Yadda mun ka yi ƙoƙari, mun ka jajirce, mun ka taya su tafiya, an ka shekara 20 ana yi, ba mu dakata ba, ba mu juya ba, ba mu ba su ba. To muna son tunanin su ya dawo gare mu.
A wannan yanki namu, mu ma mu yi namu gwamna, mu more wannan demokuraɗiyya. Saboda haka ina kira ga duk ɗan APC na wannan jiha, mu taru mu haɗa kanmu. Na sha cewa a haɗa kai, idan ba a haɗa kai ba, tafiya ma akwai matsala. Kowa ya dubi wannan taro na duk kusan jama'iyyar ta APC ta farko da ta tsakiya da ta ƙarshe tana wurin. Saboda haka ya kamata mu taru mu haɗu kamar yadda aka saba sani. Idan muka haɗu, insha Allah buƙatar mu za ta biya. Da fatan wannan taro da aka yi, da na ce na daina labarin siyasa saboda shekaru sun yi nisa, kuma ga yara nan sun taso. To amma ɗiyanmu ne, muna son yadda mun kai shukka mai kyau mu ga ta hita. Allah ya gwada mana mun sassabe, mun ci, mun zanna lafiya. Waɗannan dole ne mu goya musu baya domin suna iyawa. Idan mutum na iya aiki, wajibinka ne ka goya mai baya inda ya ka san yana iyawa. Wannan aiki Aminu na iya shi. Don haka ina kira gare mu wannan yanki da Zamfara gaba ɗai, mu taru mu goyi bayan shi. Manufa ta alheri, raya masallatai, abubuwa na alheri, wallahi shi ya jawo hankalinmu ga mai shi. Ya yi masallaci da rashin birnin Magaji, kowa ya sani aikin nan ba mai ƙaramar zuciya ta ƙwarai ka iya yi, tunda akwai 'yan siyasa shekaru sun yi, Allah ya kawo shi 'yan shekaru kaɗan, Allah ya ba shi iko yana ci gaba da ayyuka na alheri, sun ko mahasada sun sa shi gaba. Wannan aiki da ya kai a Ƙauran Namoda, shekara 60 masallacin mu ba gyara. Wanda ya ɗan ƙoƙarta, Allah ya ji ƙai nai, Alhaji Sani Ɗan Dada, Yarima ya ba shi aiki, ya zo ya sabanta shi. Yau kusan shekara 23 da yin wannan aiki. Akwai bayan Allah waɗanda ka zuwa suna yin wasu ayyuka ciki, kuma Allah saka musu da alheri. Amma dai yanzu kan kat Aminu yana so ya sabanta masallaci ya koma sabo kal kamar yadda na kowace local government yake. Don haka Allah saka mai da alheri. Mutane, muna kira gare ku, siyasa fa sai an jajirce. Idan mutum ya shiga ra'ayi, to ya fa tsaya ga ra'ayi. In ka kuskura ka bar ra'ayinka, ka samu matsala. Yau wanda duk ya kawo taron ga ya zama ɗan Jaji kuma na halal malak. Saboda haka ku ci gaba da goyon bayan wannan tahiya, kada wani ya ba ku tsoro. Tahiyar da mun kawo ta farko ta 2011, akwai mutanen da annan waɗanda sun ka san yaƙin da mun kai lokacin da mun kawo da tahiya, mu nawa ne? Amma da Allah ya shiga cikin tahiya a muka koma. Saboda haka wannan tahiya mun ga an fara ta da alƙibla ta ƙwarai, kuma da alƙibla ta ƙwarai za ta tahiya. Wannan tahiya tamu tahiya ce, ina ganin insha Allahu kafin da ɗan lokaci kaɗan za ka ga mutane sun kucike, sai Jaji, sai Jaji, sai Jaji. Yanzu haka nan da nike, na ga duk waɗanda aka cewa suna wani gehe, kashi 90 ga su nan na gani. Don haka mai kyamara ka ɗauka ka watsa don waɗancan su gani. Assalamu alaikum.
Ok. Me sunan malamin?
Malamina.
Me sunan malamar?
Lantuwar Lantana, Lantana nake.
Lantana. Gashi kin samu wannan tallafi na Honorable Aminu Sani Jaji. Ya kika ji?
Mugun daɗi naka ji na daɗi cikin rayuwa. Ubangiji Allah ya saka mai da alheri. Ubangiji Allah ya sa ya gama lahiya duniya da kiyoma. Mun ji daɗi, mun gode, Allah ya saka mai da alheri.
Na'am. Ko akwai ƙarin kira da zaki ga waɗanda ba samu ba?
Allah Ubangiji ya wanda duk bai samu ba, Allah shi aza shi ga nasara wadda zai samu, wadda mun ka samu mun ka ji daɗi ga rayuwarmu.
To menene fatan ki gare shi?
Fata alherin da naka yi, Allah ya sa ya gama lahiya. Ubangiji wanda ya ba mu wanga abu, Allah Ubangiji ya ƙara ba shi ƙarfin gwiwa ga jama'iyya ko irin tamu. Amin.
Majalisa mai wakiltar Ƙauran Namoda da Birnin Magaji.
Tabba Allah shi albarka.
Wace irin murna zaki bayyana?
Murna ta daɗi dan ɗan garinmu ne. Allah shi albarka, Allah ya hishe shi lahiya. Allah Ubangiji ya ƙara sa dukiya ta albarka. Ko da yake na farko sa abin mu muka yi. Allah ya sa mai albarka. Allah ya ƙara tsare shi da tsari ne. Allah shi kare. Dukiya ta Allah ya sa mata albarka. Allah ba shi kujerar Makka. Har mu mu shaida. Mu uwaye. To na mashi fata alheri.
Yayi?